Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Jibrin. Na za ka ji?
Shigo mu ji.
Okay.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Ya gudu ko?
Kada kana da tunanin da ya wuce haka ne?
Almari.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai, kawai mutum ya zo ya tsayar mana da aiki, ma'aikata ta tsaya cak.
To me na tsaye da aiki a ciki? Mutum ne fa aka yi masa abu ba daidai ba, yake ganin abun nan ɗin sai ya bi haƙƙin kadinsa. An ce an yi abu kaza, ya zo don ya kare kansa, ya kare mutuncinsa, kuma shi kenan zai tsaye da aiki? Ku me yasa mutane ba ku da adalci ne? Da Allah in za a rinka yin magana, a rinka yin adalci da Allah.
To, Allah ya samu dace, Allah kuma ya kyauta. Amma gaskiya lamarin Jibril akwai abubuwan mamaki. Jibril ya kasa nutsuwa, Jibril ya kasa tuna cewa duniya ba matabbata ba ce ba. Kamar yadda hadisi ya zo mana daga Abi Sa'id al-Khudri, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna duniya hulwatun, lallai duniya cike take da kayan ado, khadiratun, wato koraye, wa inna Allaha mustaqlifukum fiha, kuma lallai Allah ya khalifanta ku a cikinta, wato ma'ana ya sanya ku wakilai domin ya ga me za ku aikata a cikinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da mana bayani da cewa fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, wattaqun nisaa, ku ji tsoron mata, fa inna fitnatul bani Isra'il, domin lallai fitinar bani Isra'il, kanat fin nisa'i, ta kasance a cikin mata. To don Allah ku yi nazari, al'amuran da Jibril yake yi da jefa kansa haɗura da yake yi ba zai rasa nasaba da sa hannun mace a ciki ba.
Tabbas haka ne.
Oh, ashe ma'aikatan nan akwai malamai da yawa. Ka ce ba Malam Umar Hashim kaɗai za a sa wa duro ba. Wanda za a sa wa duro da yawa su ta wa'azantarwa. Ko da muna da irin wannan ma aka tsaya ana ta wani nuku-nuku. A gaya mana ɗan abun nan ana abun nan ba, sai kuma a zauna ana ta abu ɗaya. Mun gode a karamar kalla, Allah saka da alheri.
Allah ya samu dace.
Amin, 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 a karamar kalla.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Wannan babbar nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta saba samuwa a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Chad da ma Cameroon, har da ma nan gida nan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Kuma muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan, wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta jawo musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i takan jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Ga masu kallon mu, wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kula. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo ingantattun magani na rashin kuzari, tsinkewar kwayan halitta da ma saurin inzali. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba da ma matsala na rashin haifuwa.
Ina masu fama da matsala na HB wato hepatitis? Mu sani ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da ma rama ga baki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na ciwon HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. To ku sani, a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Abidjan. A Libya kuma muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar kuwa muna nan a Duso, a layin Canal Trois STB, layin Rainfall de la Mort. Mutanen garin Cameroon za ku same mu a Duwala. Mutanen Chad kuma za ku same mu a Jamaina. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State, Maiduguri, a gaba da gadon Lagos Street, kafin Junction in Lagos House, a cikin Rahama Plaza, a saman Bene, shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, a cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Benin El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye, ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye, da yarda Allah duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska, baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan, kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mun suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, a Sat Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India bane ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje. A kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, don ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yau Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari, tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai Zulaiha ta ke ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zulaiha ki kuma ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su.
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani, saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan nan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin fa babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi, Birnin Kebbi, Kebbi State, Abuja address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Izzar suna faruwa a kasi.
Masha Allah, tunda Allah ya sa ka dawo, kuma ga mutane kowa yana zaune. Dama kai muke jira, sai ka zo ka mana rantsuwar.
Tabbas zan yi rantsuwa kamar yadda aka buƙata, amma sai dai ina da sharaɗi.
Sharaɗi?
Kwarai.
Menene sharaɗin naka? Faɗi mu ji.
Kai ne shugaban wannan ma'aikatar a halin yanzu. Haka zalika kuma duk cikin gurin nan kai kaɗai ne mutumin da nake tunanin zai iya min adalci. Saboda haka ina so dukkan su mutanen gurin nan kowa ya shige ya fita ya bar ofis ɗin nan. A bani daga ni sai kai sai kuma Saudat. Sannan zan yi rantsuwan nan. Idan sun yarda da kai Umar Hashim, za su iya fita su bar mu tare. Idan kuma ba su yarda da kai ba, za su iya zama. Haka zalika hakan kuma zai iya nuna cewa kai ma ba su yarda da kai ba, suna nufin za su iya cin amana su kenan.
Kai Jibrin, kada kai mana wasa da hankali. Nan fa kamar kotu ce yau a gare ka. Ita kuma kotu a gaban kowa ake rantsuwa.
Malam Ali Ibrahim Baɗayaji, me ya kawo ka nan?
Na rako Umar Hashim ne.
Za ka iya komawa, saboda nan taro ne za a yi na waɗanda suke da ofis. Kai kuma baka da ofis.
Malali, ya haƙuri, jira na a waje.
Kai kuma za ka iya zuwa ka zauna akan kujerar tuhuma, Malam Umar Hashim. A'a, nan ba kotu bace ba ɗaya ji. Nan ofis ɗin Umar Hashim ne. Umar Hashim, ka ji ƙudurina. Shin za su fita su ba mu guri ne kamar yadda na buƙata, ko kuma ni ake so na fita na baku guri?
Dala ku yi haƙuri ku ɗan ba mu guri.
Ni fa ban yarda da Jibrin ba. Duk yadda aka akwai abin da yake shirin yi.
Kar fa ya je cutar da Umar Hashim.
Ya ba mai gangancin fitowa ba kuwa?
A duk wanda ya riko da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin cutarwar wani abun halitta. Ni na tabbata babu abin da ya isa ya masa.
Gaskiya ne kuma sojan ma'aiki.
Shikenan, babu damuwa. Na san duk abin da ya faru a ciki. Umar Hashim zai faɗa a gaban kowa domin ba zai ɓoye gaskiya ba.
Jibrin, lokaci yayi, ga Alkur'ani mai girma. Ka zo kai mana rantsuwa.
Ku dai kawai ga mutum.
Mun yi maka uzuri saboda baka san waye Jibrin ba.
Ai ku ne uzuri saboda ku san halin mata ba, saboda ba ku da aure.
To ai magana ta zo ƙarshe tun daga Kur'ani can dare ba musu gaddama.
Gaskiya ne, wannan shine magana ta gaskiya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Bismillah mana. Ok. Ba za ka iya ba? To tunda ba za ka iya ba, Saudat, bismillah ke fara. Yi mana rantsuwa.
Bismillah.
Dakata Saudat. Kar ki sake ki rantse. Me yasa za ki rantse da Alƙur'ani bayan kin san kuma kina da gaskiya? Me yasa za ki gangancin aikata haka?
Ina so na tabbatar da gaskiyar abin da ake zargina da shi, domin kowa ya samu nutsuwa. Wallahi ban aikata ba.
Ki kwantar da hankalinki. Ba sai ki rantse ba Saudat. Idan na bari kika rantse da Alƙur'ani, tabbas ban miki adalci ba. Kuma sannan ban yi wa nasiha da yawa Umar Hashim ya mun ba. Iyayenka kake yi dan ganin na shiryu, na zama mutumin kirki. Wani shirin shaidani ne ni, wani irin marar rabo ne ni, wanda kullum nuna min kake hanyar Allah da manzansa, ni kuma ina rufe idanuna. Wani shaidanci ne yake damuna, wani taurin kai ne yake damuna. Wallahi tun da nake ban taɓa ji na tsani kaina irin na wannan ranar ba. Anti da kake min nasiha a gurin nan, ji nake tamkar na buɗe ƙasa na nitse na binne kaina saboda tsananin nadaman da na yi da kuma takaicin abin da na aikata. Dan Allah Saudat, ki haƙuri ki yafe mu. Hakika na yi babban kuskure. Na so na saki a cikin masifa, ni ma kuma na sa kaina a cikin masifa. Ban san wani irin so Allah yake mun ba, da ya haɗa ni da mai ƙaunata kamar Umar Hashim, wanda kullum lahira ta kake hango mu, wanda kullum alkhairi na kake duba mun, amma ni kuma na ƙi ji. Dan girman Allah ka yi haƙuri, ka yafe mu.
Gode da rufa mun asirin da kake ta yi duk abubuwan da nake a cikin ma'aikatan nan. Na gode sosai. Hakika zan yi kamar yadda ka ce. Zan koma mutumin kirki. Zan koma mutumin da Allah da manzansa za su yi alfahari da ni ranar kiyama. Insha Allah ba zan ƙara ba. Saudat, dan Allah ki yafe mu. Ki yafe mu, Saudat. Hakika na yi kuskure. Na yi kuskure sosai. Insha Allah ba zan ƙara ka aikata haka ga wani ma. Da kuma da ke wanda kike mun biyayya. Ka yafe mun dan Allah.
Kaga Jibrin, ya isa. Ka kwantar da hankalinka. Allah yana son irin wannan abun da kai yanzu. Duk mutumin da ya kuskure kuma aka nuna masa irin kuskuren da ya yi kuma ya yadda ya yi kuskure sannan ya ɗauki gabaran gyara, to Allah yana son irin wannan abu.
Na gode. Na gode sosai. Na gode, Saudat. Na gode ki.
Amma fa akwai matsala guda ɗaya.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Ni ne shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na gargajiya na cibiyar Alhikima. Muna gode wa Allah yadda ya ɗaga darajar mu a faɗin duniya. Al'umma da dama suke amfani da maganinmu suke samun lafiya. Allah muna gode maka. Wannan cibiya ta Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a nan Najeriya, musamman a babban birnin tarayya Abuja. Wannan cibiya ta Alhikima tana nan opposite da Jabi Park, ko kuma a nan birnin Lagos na tarayyar Najeriya inda muke Agege a nan Afala Road, ko kuma al'ummar da suke jihar Kano. Wannan cibiya ta Alhikima tana da manyan ofis ɗinta guda biyu, inda akwai a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a Zoo Road inda muke Amana Plaza kusa da Shoprite.
Cibiyar mu ta Alhikima tana da babban ofis a birnin Maiduguri, inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma a jihar Yobe a cikin garin Damaturu, inda muke a Nayinawa Bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar dare. Cibiyar mu ta Alhikima haka tana da ofis a cikin garin Bauchi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta, ko kuma a birnin Jos na Najeriya inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Da haka kuma nake sanar da al'ummar Lagos, Abuja, Kano, cibiyar Alhikima tana da tsarin da za ta iya aika muku magani a duk inda kuke a cikin wannan garuruwa. Idan ba za ku samu damar zuwa inda rassan mu suke ba, sai ku tuntuɓe mu ta lambar waya insha Allahu rabbi. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ofis a jihar Adamawa inda muke Jimeta a nan Jambutu Bypass kusa da Endrom. Wannan cibiya ta Alhikima sananniyar cibiya ce a faɗin duniya wajen ba da magani kuma a sha a warke da izinin Ubangiji. Cibiyar mu ta Alhikima haka tana sanar da al'ummar jihar Katsina inda muke nan a sabon titin Kwado kusa da daular Kaji cikin garin Katsina, ko kuma a jihar Zamfara inda muke cikin Gusau a nan kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da Firamare School na unguwar Gwaza, ko kuma a cikin garin Sokoto birnin Shehu inda za a iya samun wannan cibiya ta Alhikima a Fakon Idi ƙofar Gabas. Haka kuma muna sanar da al'ummar jihar Nasarawa inda muke a garin Lafiya a nan kan hanyar Makodi kusa da masallacin Juma'a na Kwari. Kuma muna roƙon addu'o'inku a bakinku masu albarka domin mu ci gaba da samun ƙwarin gwiwa wajen ƙirƙiro maganin da ya dace da cutarku kuma a samu lafiya.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasarku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Allah shi ne abin bautawa da gaskiya har kullum. Rabbana ahadin bai so mu sha wuya ba. Suna na gamu. Sunan da ba a yin haye nasa sai an haɗa da tagwaye. Allah saka wa kakan sarkin aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu. Shi ya gadar mana da shi, muka ƙara samun bitarsa ta ɓangaren iyayenmu. Cuta mai karya garkuwar jiki, wato cutar HIV. Wasu suna tallata maganinta ne don neman suna. Masu neman suna a ɓangaren maganin suna canjawa mutum jini ne in ya je gwaji su nuna masa cewar ya warke. In sun ja jininsa da niyyar za su auna shi, za su canza masa jini ne su auna su gwada masa na wani abun su ce masa ya warke. Jama'a, ya cancanta in kuka sha magani, mai maganin kar ka yadda ya gwada ka shi shi kaɗai. Maganin HIV ɗin da nake sharhin sa a halin yanzu, yaro ko babba ko mun ƙanƙantar mutum mai cutar HIV, Allah cikin ikonsa in har ya sha shi, cutar tarihi take koma a tare da shi. Domin maganin yakan ratsa jininsa ne har ma ɓargonsa da gaggar jikinsa, maganin ya kori cutar ta zama tarihi da yardar Allah. Wannan Allah ya halicce shi da jini AS, mai cutar kariya, cutar sikila, mai cutar emasi, idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Ko yaro ko babba. Allah cikin ikonsa in har ya amfani da shi yana korar cutar sikila, yakan ratsa jininsa da ainihin gangar jikinsa ya kori cutar ta zama tarihi da yardar Allah. Duk gudo ɗaya, ma'ana wannan jarka da na ɗaga 5,000 ce, amma daɗewar sikilar a jikin mara lafiyar in ya gaya mana takan sa mai amfani da gudo sama da ɗaya na magani. Wasu idan suka ga wannan maganin na sikila sai suke tunanin yana da zartsi ko bauri ko ɗaci. Maganin yana da daɗin sha. Malama Ummi, ya ɗanɗanonsa yake?
A taƙaice dai wannan maganin ba shi da wani zartsi ko kuma wani ɗaci ko wani bauri. Zaƙi ne da shi ma kamar da zuma a ciki. Ba shi da matsala wajen sha kwata-kwata. Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Mazauna ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna birnin tarayya kuma Abuja za su samu wannan cibiya a Area 1, wato Afo. Cikin Resettlement muna aiki ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Bauchi za ku same mu a garin Azare, muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Mazauna jihar Gombe su kuma za su samu wannan cibiya wato a garin Billiri. A cikin unguwar Fushiya muna aiki shi ma ranar Juma'a da Asabar. Mazauna ƙasar Chadi za ku samu wannan cibiya a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Mazauna kuma jihar Borno za ku samu wannan cibiya a Gwange layin Tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna aiki ranar Litinin da kuma Talata.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na magungunan lafiya na Prime Herbal. A yau mun zo muku da sabon maganinmu na infection crusher. Yau kuma na ga wasu magunguna wanda ban saba gani ba. Ya abin yake?
Masu kallon mu, wannan da kuke kallo shine muke kira da wato infection crusher. Magani ne da yake kawar da ƙananan cutuka da manyan cutuka da suke jikin ɗan adam. Wato a kalmar Turanci an ce crusher, wato yakan tara su ya wanke su ya ɗauraye. Sannan kuma yana da matuƙar inganci wajen maganin ƙananan cututtuka da kuma alamominsu kamar haka: Infection mai kawo rashin haihuwa ɓangaren namiji ko kuma mace.
Rashin ƙarfi a lokacin da mutum yake inzani, muna nufin sa da turanci weak erection. Sannan yana maganin sanyi mai riƙe ƙafa ko kuma sanyin da zai dinga kumbura ɗan adam ko kuma mai ƙaiƙayi. Sannan kuma yana magani ga mutanen da suke jin zafi, ko mace ko namiji, lokacin jima'i, ko kuma ga mutanen da suke da ciwon gwiwa, ko kuma mutanen da suke mazakutarsu ta ƙanƙance, wannan yana ƙara girman mazakuta. Sannan kuma yana haramta wari wajen lokacin da mace take al'ada. Sannan ga mutanen da suke da matsalar sha'awa ko kuma ɗaukewar ni'ima ga aya mace ko namiji, wannan maganin ina tabbatar muku da cewa yana maganin wannan matsalar. Wannan maganin da muke magana yau a kansa ba wai naka ba ne kai kaɗai, ina nufin watan kai da iyalinka. Yana maganin ƙurajen da suke fitowa wato na ɓangaren al'aura na mata, za ku ga ya fito ya yi feshi, wasu ƙananan ƙuraje da suke fita. Sannan kuma daga satin farko da ka siya, idan ka sati kana amfani da magungunan nan, in Allah ya so yadda a cikin sati guda kai da kanka za ka ji yanayin canji a cikin jikinka.
Ga mai bukatan wannan magani da sauran magungunanmu, za a iya tuntuɓar mu a namban waya da ke kan talabishin, ko kuma a nemi ejen namu da ke namba 98 Shagari Quarters Kano, ko kuma a kira namban waya kamar haka: 08022888914, ko kuma namba 9 Gidaje Plaza, Zoo Road, bayan Total Filling Station, Kano, ko kuma a kira namban waya kamar haka: 09066845854.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ku za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ku za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Dama alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Madalla. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga.
Albishirin ku mutanen Makka da Madina, ni Malam Abdulrazak gani Allah ya kana a garin Saudiya. Duk mai son gani na, ina nan a garin Saudiya wajen masallacin Billahi a nan Karam Hotel.
Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa.
Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu habarda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Izzar suna faruwa a kasi.
Anya lafiya kuwa? Kadda ya fa mutumin nan ya rantse da Alkur'anin nan. Idan har ya aikata haka, wallahi rayuwarsa ta gama tarwatsewa. Kin ga kenan dukkan wani ƙuduri na ya rushe. To me ya kamata na yi yanzu? Idan na ce zan zagaya na leƙa ta taga na ga abin da yake faruwa, wa'ancan munafukan idan su yana kaina. To yanzu ya zan yi kenan?
Borin kunya ne fa kawai, ba shi da abin faɗa, shi yasa ba zai iya magana a gabanmu ba.
Malam Jibrin kenan, ai ƙarshen alewa ƙasa, kuma duk nisan jifa ƙasa zai faɗo wallahi.
Ya dai gama zille-zillensa, daga ƙarshe dai ruwa ne zai ƙare wa ɗan kada.
Wallahi kuwa.
Sun daɗe fa. Har yanzu ba su fito ba. Ni fa na fara ƙosawa fa.
Ni kaina zuciyata ta fara matsuwa. Idan har suka jima ba su fito ba, to zan shiga. Dan na san Jibrin ɓata masa lokaci kawai yake yi, bayan rantsuwan nan zai yi ba.
Faɗaji, dole ne sai ya rantse.
Saboda kai ka fi kowa sanin Umar Hashim idan ya kafe akan gaskiya, babu wanda ya isa ya canza masa ra'ayi.
Haka yake baɗa yaji. Umar Hashim jarumi ne, namiji ne, wanda yake tsaya kan kafarsa don nema mai ƙaramin ƙarfi haƙƙinsa a gurin kowane ne.
Ai yau ƙaryarsa ta sha ƙarya, dan bai isa ya raina wa Umar hankali ba, tunda har ya suke ɓata masa lokaci.
Wannan gaskiya ne.
Wace irin matsala ce ya Umar Hashim? Ko da na yafe maka a irin ɓata min lokacin da kai a nan wurin, sannan ko da Saudat ta yafe maka irin ƙazafin da kai mata, bai wadatar ba, saboda alƙawari muka ɗauka, kuma mun sani mutane suna nan a waje suna jiran su ji me aka zartar a nan gurin domin a faɗa musu.
Matuƙar kun yafe mu, kuma Allah ma yafe mu. To bayyana hakan ga kowa ba damuwa ba ne ne a gurina. Ko dai abin da nake so ka sani shine, wallahi a halin yanzu zuciyata a tsarkake take sakamakon nasiha da kai mun ɗazu. Saudat, dan Allah ina mai ƙara roƙonki da ki haƙuri ki yafe mu.
Na yafe maka, kuma ina ƙara roƙonka don Allah da ka ji tsoron Allah a duk inda kake da kuma abin da za ka aikata.
Wa ya dace wa ya samu.
Domin shi sharri ɗan aike ne. Duk inda ka tura shi komai daren daɗewa zai dawo gare ka.
Haka ne. Na gode. Na gode Saudat. Kuma zan yi insha Allah. Na gode sosai. Na gode yayi Umar Hashim. Na gode.
Ba matsala. Mu je mu faɗa mutane abin da ya faru.
Ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Tunda ka ɗauko ni ka kawo ni nan muka zauna, ka shiru baka ce mun komai ba.
A gurguje, sunana Faisal. Ni ne mutumin da ya aiko maka da kuɗi ka biya bashin shinkafar da ake binka. Jibrin, na san kana sauri za ka koma saboda za ku je ku yi rantsuwa da kai da abokiyar aikinka Saudat. A kan layar da ka ce ta saka maka, ka ɗora mata zargi.
Don Allah waye kai kuma ya aka yi ka san haka?
Wannan tambayar ita ce mafi mahimmanci a gare ka ko kuma hanyar da za ka zama shugaban ma'aikatar kamfanin Matawalle?
A'a, ba ita bace a gabana. Abin da yake gabana shine yadda za a ga na riga na zama shugaban ma'aikatar Alhaji Abubakar Matawalle ta shinkafa, shine a gabana.
Amma ka san duk wanda ya gaya maka rayuwarka haka, ka san cewa yana da babban buri a gare ka? Jibrin, Ina so ka karɓi faɗuwa yanzu.
Na?
Ina so ka ce kai ne ka saka laya da kanka, Saudat sharri ka mata. Wannan shine zai baka daman cimma burinka. Domin idan ka sake ka rantse akan ƙarya, to ina mai tabbatar maka rayuwarka ta rushe. Kuma har abada ba za ka taɓa yin nasara ba.
Jibrin, ina so in baka wani aiki. Akwai wani file a ofis ɗin Umar Hashim mai namba 140. Kuma wannan alƙallar ita ce tsakanin mai gidana da shi. Akwai babban sirri a cikin wannan fayil ɗin wanda zai iya rusa rayuwar Umar Hashim da duk wata amanar shi. Ya zama wajibi a gare ka ka sato wannan fayil ɗin daga yau zuwa gobe.
Yaro yaro ne, sai na binne ku da ranku gabaki ɗayan ku wallahi.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci Ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba, sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Assalamu alaikum, ni ne Malam Kamilu da aka fi sani da ɗan Nijar. A yau ma wannan cibiya tamu ta zagayo don faɗin magungunan da muka fi shahara a kansa. Wani Allah ya jarrabe su da ciwon hanta ko siga ko typhoid matsananci. Wannan magunguna da nake tafe da su, in dai masu wannan larura suka yi amfani da su, za su samu biyan buƙata da yardar Allah cikin gaggawa. Masu neman wannan cibiya ta ɗan Nijar za su iya samun mu, babban adres ɗinmu yana garin Huguma, unguwar Nasarawa. Mazauna jihar Borno, muna unguwar Kaleri. Za su iya samun mu ko da yaushe. Mazauna garin Kaduna za su same mu a unguwar Rigacikun. Muna aiki ran Lahadi da Litinin. Sannan wannan cibiya tana tura magani duk inda kuke a faɗin duniya.
To jama'a, AI Innovation har yanzu muna nan ga waɗanda suke son koyon Turanci a sauƙaƙe da kuma ilmin kwamfuta. Yadda muke koyar da karatun shine mu karanta da Turanci, mu fassara a Hausa. Karatun a WhatsApp group ake yi. Mun tsara abubuwan gida uku: akwai ajin farko, akwai ajin biyu, akwai ajin uku. Kuma mun rubuta littattafai wanda muka rubuta da Turanci, mun fassara da harshen Hausa yadda mutum zai fahimta dalla-dalla. Mutum ko da bai taba shiga makaranta ko primary mutum bai yi ba, zai iya koya. Ko shekaran ka nawa ne, zai iya ka tuntube mu. Kuma kuɗin da muke karɓa mutum ya shiga ₦3,000 kacal. Zai yi ka tuntube mu a WhatsApp ko kuma ka kira mu kai tsaye. Lambobin da ake samun mu shine 080 8555 558748 ko kuma 080 6633 5557. Yadda muke koyar da karatun shine gaskiya ana fahimta sosai don muna rubuta da Turanci, mu fassara da Hausa yadda mutum zai fahimta a WhatsApp group. Kullum ƙarfe 8 na dare muke koyar da karatu. Yanzu haka muna da kusan mutane 100 haka. Akwai mutanen Niger, Kamaru, Chadi, yawanci wayanda suke kallon Izzar So suna tuntuɓar mu, suna shiga aji sosai, ana fahimta sosai. AI Innovation ta kuce.
الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Malam Musa Cabcab Dala, ina nan a Kano a Najeriya. Duk mai son gani na, ina nan a Dala bi idnillahi ta'ala.
Ina ba da maganin da idan mace ta kasa haihuwa da kanta sai an mata operation, muna ba da maganin da za ta haihu lafiya. Rubutu ne muke, ayoyin Alkur'ani ne muke amfani da su, Alkur'ani mai girma mu ba wa mutum shi. Duk wanda ya riƙe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe Alkur'ani, to dukkanin matsalolinsa za su yaye. Kuma kundi ne muke amfani da su wanda dukkanin wanda ya zauna a cikin gidan malamai, gidan makaranta, zai ga kowanne malami iya da irin wannan kundayen. Kundaye ne ga su, barori ne, ayoyin Alkur'ani ne muke amfani da su iri-iri, wanda za a zo mu ba mutum magani kuma ya samu lafiya bi iznillahi ta'ala. Saboda haka akwai maganin da idan mace an yi mata kulumboto, kishiya ta yi mata wani kulumboto, muna warware wannan sihirin. Ko ka ga mijinta baya ƙaunarta, baya santa, sihiri ne, muna warware wannan sihirin bi iznillahi ta'ala. Ko mutum kasuwancin sana yana lalacewa, muna warware wannan sihirin, kaga mutum yana samun ciniki bi iznillahi ta'ala. Akwai laƙani wanda za a baka ka rataya a cikin shagonka, in Allah iya da Allah zai baka lafiya. Mutum ko a America yake ko a ina yake, in dai muka karanta Alƙur'ani, Allah zai karɓi wannan addu'a da muka, kuma zai kai shi har inda yake, kuma mutum zai samu lafiya albarkacin Alƙur'ani. Sannan kuma a duk wanda zai yi aure, ko mace za ta aure namiji ko namiji zai aure mace, akwai burji da muke yi tsakanin burji da kuma sharika, mu tabbatar wa da mutum shi wani irin tauraro ne shi, sannan kuma matar da zai aura haɗin auren sa ko kuwa. Akwai auren da idan ka yi, wallahi ka dinka talaucewa kenan, duk kuɗin ka wallahi sai sun ƙare. Akwai auren da idan ka yi babu zaman lafiya, ba samun kuɗi. Akwai auren da idan ka yi za ka samu kuɗin amma ba zaman lafiya. Akwai auren da idan ka yi kuma za ka samu kuɗin su dinka lalacewa, amma za ka zauna kuma lafiya da iyalinka. Akwai auren da idan ka yi ba zaman lafiya, ba samun kuɗin. Duk wannan su ne abubuwa. Sannan akwai burjanka da za mu gaya maka ga irin sana'ar da ta dace da kai. Akwai kai kanka idan baka da matar ma, sana'ar da kake bata dace da kai, kai ta asara. To idan ka zo za mu gaya maka irin sana'ar da za ka yi wacce idan ka bi ta Allah zai sa ka ga ka ɗori akan hanya, gwargwadon iliminmu da muke da shi na wannan littafin da muke da shi. Wannan dukkanin wannan bai iya cikin wannan littafin na Abu Ma'ashar Falaki. Kun ga littafin nan, duk bayanin duk suna cikinsa, dukkanin wannan bayanin na wannan burjin. Kuma aya ce guda wacce Allah ya bayani a kanta: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Dukkanin wani burji, wani hisabi, wani ilimin taurari, wani ilimin geography, za a yi ruwa a can ba za a yi a can ba, duk iya cikin wannan ayar. Kuma wannan ayar, duk mutumin da ya karyata mu, billahi azim ya karyata ayar Alqur'ani, domin ba mu ba ne maka faɗa ba, Allah ne. Ko yanzu likita da za ka ga yana yin bincike, a yi maka sakanin a cikin ka, a ce ga cuta, ga irin wani abu daban, to dukkanin wannan abun a cikin wannan ayar ce. Sannan za ka ga wai mu mun zo muna yi maka aiki, wai sai ka ce wai mu yan tsubbu ne, wai mu ba akan daidai wai muke ba, bayan kuma ga ayan nan. Amma ka yadda ka ɗauki matarka ka kai ta gurin likita, likitan nan fa baka san shi ba, bai san ka ba, kuma namiji, kuma ya ce maka wai ka duban ita tana da ciki, ya ce wato bari mu shiga ita cikin ɗaki, kuma wai a bakka a nan a zaune, ya shiga da ita, watakila ma ya sa hannu ya jagwalgwala ta, kuma ya fito ma da ita. Na farko haramun ne ya taba maka mata, amma ka yadda ya taba matar, ya fito ya gaya maka matarka za ta haihu ran kaza ga watan kaza, kuma ka yadda ya ce maka kuɗin rasu 5,000, kuɗin awo 50,000, kuɗin da za ta haihu tiyata za a yi mata 300,000, ka washe baki kana murna ka ɗauka ka bashi. Shi wannan ba tsafi ba, shi wannan ba shirka yi ba, shi wannan ba haramun ya aikata ba, daidai yayi. Amma mu mun ɗauki rubutu, ayoyin Alƙur'ani, mun ba matarka ta haihu lafiya lau, ta samu lafiya, san mu da aka yi ma ka warke. Amma dukkanin mu an kira mu an ce mana matsafa ne, an kira mu an ce mana mushrikai ne, an kira mu an ce mana bokaye ne, an kira mu an ce mana ƴan tsubbu ne. Kuma tsubbun ma don wulakanci ba iya ma wai faɗarta ba. Alɗubbu, alɗubbu sunanta, mai magani ko ba da magani shine alɗubbu. Boka kuma, kalmar boka a Hausance, tsohuwar Hausa, mai ba da magani. Za ku ji ana cewa likita bokan Turai. Ni alaramma ne kuma ɗan kasuwa ne. Allah ya ba mu wannan ilimin da za mu yi. Bismillahir rahmanir rahim.